بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya dawo da mu wannan rana mai albarka ta 19 ga watan 5 2022. Kuma muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu muwafaka, ya ba mu dacewa, ya yi mana albarka a cikin duk abin da muke karantawa, ya kuma ba mu albarkacin shugaba wanda aka yi bayani da ambatansa a cikin wannan littafi mai albarka. Ya Allah, muna roƙonka albarkar wannan littafi mai daraja mai matsayi. Allah, da abin da ya dame mu Allah kai mana maganinsa. Sannan kuma muna addu'a ga shi shugabanmu da'iman wa abadan wanda ya kafa mana wannan alkhairi. Ba za mu manta ba da'iman wa abadan da duk wata gaba in ta zo to mu yi addu'a, mu yi addu'a ita ce tukwici babba wanda za mu miƙa shi da kuma hadiya zuwa ga shi wannan jagora namu Maulana Shehu Aliyu Harazimi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya haskaka barihinsa, Allah kuma ya raya bayansa, ya gina gidansa, albarkar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To alhamdulillah, karatun azumi a mun kwana ne a cikin fasali da yake magana akan fasaha harshen manzan Allah. Dama an ɗauko magana ne akan abin da ya shafi hawas na shugaba. To yanzu harshe wajen ɗanɗano da mai da magana da sauransu, shi ma wannan akwai abin da ya shafi abin da za a duba na nagartar ɗan adam. To muna magana ne akan fasaha ta shugaba da iya magana da kuma wato yadda yake yin tasarrufi a cikin yarukan Larabawa da ƙabila-ƙabila da kowace ƙabila da irin salon maganarta. To shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zama aya maɗaukakiya a cikin wannan. Kamar yadda muka ba da misali cewa ko mu a yarenmu na Hausa yanzu wani in banda lahajar mutanen Kano ba zai iya wata lahaja ba. Mu da muke lahajarmu ta Kano, to za ka ji tsarin zancenmu daban da tsarin zancen mutanen Katsina. Wasu gurare daban-daban daban-daban za ka ji mu ga yadda muke faɗa, su ga yadda suke faɗa. Hakanan wannan na Katsina ya bambanta da na Sokoto, na Sokoto ya bambanta da irin mutanen Jos da sauransu. Kowane ɓangare da irin lahajarsu da irin salon maganarsu. Idan ka tafi can cikin Nijar da sauransu za ka ji su ma irin lahajarsu daban. To zai wuya ka samu mutum wanda ina Kano ga misali a ce isauka a ɗaya daga cikin biranen nan ya bar lahajarsa ta Kano ya ɗau lahaja irin ta wa'annan mutanen ya gama da su tun daga farko har ƙarshe, zai wuya. To saboda haka shi ko shugabanmu da ya shiga cikin mutane irin lahajarsu zai tun da ifara har igama. Idan ya fita daga nan ya koma wajen wa'ancan, to da yaransu zai musu magana tun daga farko har ƙarshe. Wannan ya isa daga fasaha ta shugaba. Duk lahajar Larabawa kaf manzan Allah ya haddace ta, ya san yadda suke magana, kuma idan zai magana da su kalma ɗaya ba za ta fito ta zame ga yadda suke faɗa kuma imanta yi lahajar mutanen Ƙurayshawa ba. To wannan yana daga Ƙasaita da shugaba wacce Allah ya bashi a cikin gwaninta magana. Yanzu ka duba ka ga mutane waɗanda suka ba wa harshen Larabci gudunmawa, waɗanda suka hahaɗa wato ma'ajin na Larabci, kamar misali mu ce dictionary na Larabci, za ka ga da suka tashi za su yi abin da ake kiransa addirasatul maidaniya. Suka duba suka ga to shi wannan yaren na Larabci da shi fa aka saukar da Ƙur'ani, to ya za a yi yanzu a zo a haɗa shi ne kalmomin cikinsa mu tattara su gaba ɗaya, kowanne mu faɗi ma'anarsa. To an sami irin su Khalil ibn Ahmad al-Farahidi sun yi yayi Kitabul Ain, dictionary ne na farko a cikin harshen Larabci. An samu misali Ibn al-Manzur yayi tattara littafi da ake kiransa Lisanul Arab, ya tattara kalmomi masu tarin yawa. An samu irin su Mu'jamul Wasil, an samu irin su wato a shi wannan kamar na baya-bayan nan Munjidu Dullab, an samu irin su wato a shi Al'ainu da na faɗa, an samu da littattafai da yawa da madarisu na su masana ilimin lahaja. To kafin su an samu waɗanda suka fara wannan aiki na tattara ma yaren Larabcin gaba ɗaya. To da suka tashi za su tattara yaren Larabcin, sun duba suka ga akwai ƙabilun da kwata-kwata ma ba za a karɓi yarensu ba, ba za a karɓi lahajarsu ba, saboda kalmomin da suke amfani da su da tsarin zancen nasu na Larabci ya gagara, ba za a iya ba. Suka ce duk mu ƙyale waɗannan, mu ƙyale su, mu basu, mu ɗauki dai yaruka na baya-baya, 'yan ɗan farko-farko irin su Huzailu, irin su Tamimu, irin su Ɗayyu'u, irin su gasu nan dai ƙabilu-ƙabilu haka. Amma akwai waɗansu waɗanda tsananin bala'in ƙwarin yaran nasu yayi yawa, suka ce mu ƙyale su, wannan ba za mu taɓa su ba, kar ma mu ɗau kowace kalma. Da haka an ka buɗe waɗannan littattafai irin yarukan waɗannan mutane ma na dictionary ɗin Larabci ba za ka gansu ba ma gaba ɗaya. To shi kuwa shugabanmu alaihi salatu wassalam da waɗannan ɗin da wa'ancan ɗin gabaki ɗaya ya haddace su gaba ɗayansu. Idan zai magana da kowace ƙabila komai wahalar yarensu, to shi kenan da wannan yaren zai magana sallallahu alaihi wasallama. To shine a inda muka kwana. To a nan aka ɗauko misali, in ji shi Alƙali Iyad ya kawo wata wasiƙa wacce ya turawa wani sarki, ya turawa wata ƙabila. To su ƙabilan ba Ƙuraishawa ba ne, da irin kalmominsu da suke amfani da su. To da aka tashi zai musu bayanin hukunce-hukuncen zakka, sai manzo Allah yake musu magana da irin kalmomin da suke amfani da su. Kaga sai ice walahum minas sadaqati asilbu. Wato idan aka zo karɓar dabba wacce take mai cikakkiyar halitta, wacce take titirna lafiyayya, waɗanda su ne zaɓaɓɓu a cikin garken, manzo Allah ya ce nasu ne, kar a karɓar musu. Wannabu da mai fira, wana wanda suka fara tasowa kenan, waɗanda su ne yaran cikin garken, idan an zo aka kakkarɓe su a wajen zakka, ya za su gaba da samun iri kuma dabbobin su dinga haihuwa? Sai shugaba ya ce annabu ma ba za a karɓa ba. Wal fasilu, shugaba ya ce da kuma yayayyu waɗanda aka yaye su, ƙanana kenan, su ne sirrin garke ai, da manya da 'yan saffa da kuma ƙanana wanda aka haifa, su ne sirrin garke ga dukkan wanda yake yin kiwo. Sai sahibu shari'at ya ce idan an zo karɓar zakka duk ba za a karɓi wa'annan ba. Amma dai kaga saboda taurin kan ɗan adam, Zakkar ce take ma wahala har yanzu. Kaji shari'a ta ce da ƙiba-ƙiba waɗanda suke lafiyayyu na cikin garke, da waɗanda suke masu fira samari 'yan matasan ciki, da 'yan ƙanana waɗanda ba a daɗe da haifarsu ba. Manzo Allah ya ce idan an zo karɓar zakka, kai sa'i mai karɓar zakka ba ruwanka da wannan, kar ka karɓi waɗannan, ba su Allah ya ce a karɓa ba. To.
والفارد الداجن.
Da kuma tsohon tsoho sabagiji, shine alfaridu dajinu, tsohuwar dabba wacce take ita an riga ma an saba, hatta su garken ciki su sun saba da ganin wannan, an saba da ita. To manzo Allah ya ce in an zo karɓar zakka ba za a karɓi wannan ba. Ba ita ce ake cewa mu a Hausa mu ce uwar garke? Ai uwar garke muke ce da ita. To annabi ya ce in an zo karɓar zakka kar a ce da mutum ai Allah ya ce a ba da zakkar dabbobi ga wacce za a ɗauka can. Annabi ya ce ban yadda ba, ba ita za a ɗauka ba.
والكبش الهواري.
Da farin rago, ma'ana dabba wacce take mai kyau a ciki, zaɓaɓɓiya, wanda kamar yanzu masu kiwon raguna za ka ji akwai wani rago da ake ce da shi mai kan aku, shi ne alfaridu dajinu, amma ana cewa kuma farin rago. To shi a farin ragon akwai halitta halitta ne. To shi mai kan aku, idan wanda yake bai mai kan aku ba ne, idan za a sai da wannan 100,000, to shi mai kan aku 170,000 za a sai da shi. Saboda shi yana daga cikin ɓangarorin wanda masu kiwon dabbobi sun san da wannan. Yanzu kamar masu kiwon dokuna, kaga ai akwai dokin da za a samo shi ina cikin yunwa. To idan ana renansa, ana bashi abinci, ana bashi abinci, idan ya watsake sai ka ji a ce ai an yi sa'a, ai dokin ma kabila ne. To kabilan nan tsada ce da shi sama da sauran wanda ba irin wannan halittar ba. To irin wannan dabbobin shugaban halitta ya ce su ne, shi ne kaman alkamshil hawari, wato farin rago wanda yake da wata miza a jikinsa wadda ana son irin wannan dabbar. To in an zo karɓar zakka, sahibu shari'at ya ce Allah bai yarda a karɓi wannan ba.
وعليهم فيها السالب والقارب.
Sannan sai shugaba ya ce to abin da yake a kansu in an zo karɓar zakka, a salugu wanda ike mai karyayye fira, shine shi ma wanda yake tsaka-tsaki tsakanin wancan da wancan. Ba za ka samu wacce take idan an zo karɓar zakka wacce ta kusa mutuwa dama yunwa ta ragargaza ta, to ita za ka ce to wannan ita za a ɗauka in ba da zakka da ita. Manzan Allah ya ce ba za a karɓi wannan ba. Wacce za ka bayar a salik, wanda ike a ce mai karyayyen fira ake cewa, ma'ana matsakaici wanda yake kyakkyawa a cikin dabbobin kuma babba mai lafiya, shi ake kira a salihu. Walƙarihu da kuma ingarma, ingarma yawwa a cikin jinsin dawaki ake samun alƙarihu.
وقوله لنهد.
Da faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama ga ƙabilan nan ta Nahadu.
اللهم بارك لهم في محدها ومخدها.
Ya Ubangiji, ka yi albarka a gare su fi mahadiha, a cikin tsantsan nonansu, wa mahadiha, da kuma wato nonansu wanda aka burge shi aka fitar da mansa, da kuma nonansu wanda aka haɗa shi da wani abu, aka haɗa shi ko da ruwa aka cuɗanya shi.
ومزكها. وبعث رائيها في الدثر.
Ya Ubangiji, ina roƙonka ka tashi makiyayansu a cikin arziki. Mutanen Nahadu makiyayan cikinsu kai musu arziki, ma'ana ka haɓaka nomansu na dabbobi da na abinci da sauransu. To shugaba yi musu wannan addu'a.
وافجر لهم الثمد.
Ya Ubangiji, ka ɓuɓɓugo musu da idaniyar ruwa wacce ake yanzu an zo kaga ana a'aunawa da wani abu, Ce nan gurin akwai ruwa, a zo a haƙa bohol a samo ruwa. To shugaba ya ce su ƙabilan Nahadu, ya Ubangiji ina roƙonka duk idon ruwa a garinsu duka fito da shi. Ma'ana in aka je ga baki ɗaya zazar da suke rayuwa, duk inda aka tona ruwa ne, ba wani bincike da za a yi. To saboda haka shugaba kenan alaihi salatu wassalam, ina magana da kalmomi yanzu da Ƙuraishawa sai dai su tambaye shi me kake nufi da kaza, me kake nufi da kaza, me kake nufi da kaza.
وبارك لهم في المال والولد.
Ya Ubangiji, kai musu albarka a cikin dukiyarsu, kai musu albarka a cikin 'ya'yansu.
من أقام الصلاة كان مسلما.
Duk wanda ya tsaye da sallah, manzo Allah ya ce kana musliman, kaji fa sallah kuma ya yin addini. Wanda ya tsaye da sallah ya tsaye da dukkan addini, haka shugaba ya faɗa. Ya ce man aqama salata, duk wanda ya tsaye da sallah kana musliman, musulmi ne.
ومن آتى الزكاة كان محسنا.
Wanda ku i ɗauki zakka i bayar, in ji shugaba, ya kai mukamin ihsani. Menene ihsani? Annabi ya ce anta abudallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mukamin fa ihsani kenan, shine kujera ta ƙarshe da za a yi ma promotion a kai ka. Kana musulmi sai ka samu ci gaba, ka zama mumuni. Daga imani sai ka koma mukamin muhsini, ka koma mukamin ihsani. Mala'ika Jibrilu ne ya tambayi annabi, ya Rasulallah, me musulunci? Ya faɗa mar. Sai da to me imani kuma? Shi ma ya gaya mar. Me ihsani? Ya ce anta abudallaha ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kamar kana ganin Allah. Manzo Allah ya ce to wanda duk ya ɗau zakka ya samu nisabin zakka ya cika a gurinsa. Yanzu na wannan shekara in an duba kalanda za a ga ya kai kamar miliyan 2 da wani abu, saboda rugurgujewar darajar kuɗinmu ya kai miliyan 2. Wannan miliyan 2n idan ta yi shekara cif a hannunka, ta yi wata 12, to ka zo ka ɗauko ta, to alama cewa ka kai mukamin ihsani. Ka ɗauko miliyan 2n nan ka raba ta gida 40, ka sa kalkuleta. Yanzu zamani ya zo ba mai ka samu masu wani lissafi ba. Ka sa kalkuleta miliyan 2 a raba ta gida 40, nawa za a samu? Ta yi 50,000 za a samu ko? To yanzu wannan 50,000 ɗin nan sai ka ɗauko ta, ba taka ba ce. Wannan 50,000 ta Allah ce. Ya kuma gaya maka ice ka ciro ta, an ka fito da ita to zan gaya ma waɗanda za ka bawa. Innama sadaqatu lil fuqara. To a wannan zamani malam, an ka fito ma ya ka neme su? Ai da ka fito dama samu wanda ka samu kawai ka danka mu. Ai duk fuqara'u ne gabaki ɗayan ma halitta yanzu wanda ake rayuwa irin wannan lokaci, fuqara'u ne. Fuqara'u ne, ba kowa ba shi da komai yanzu. Sai ka ɗauka sai ka ba shi. To idan kuma miliyan 40 ne da kai kuma fa, to haka za ka raba ta 40 ka ɗauko ɗaya, ka je ka samu da wannan da wannan ka ba su, wannan a bashi 500, wannan a bashi 500. Saboda me? Saboda muradin Allah cikinta, cewa a sauƙaƙa wa bayi. Yanzu da musulmi za su an ɗauke wahala kaf, manzo Allah bai bar wani ɗan adam ba sai da isa masa tudun dafawa a doron ƙasa. Ka duba ka ga kwanan nan aka zo zakatul fiɗiri, shugaba ne ya wajabta ta, ya ce an ga wata da daddare ketowa alfijir, shugaba ya ce kar a duba wani gida a tarar ba abinci a gidan, in dai masu sallah ne musulmi ne. Duk garin gaba ɗaya shugaba ya ce a ɗebo abinci a yi ta kai wa mabukata. Ka fitar da zakka Yau ɗin nan aka haifi ɗa, ka ji ƙarfin shugaba malam. Ubangiji fa shi a ƙa'idarsa daga fadarsa can cewa idan mutum mahaukaci ne ko yaro ne ko rafkananne ne, an ɗauke masa alƙalami. Sahibin shari'atu da izo zakafin da kai sai ya ce ni alƙalamin nan da aka ɗauke musu duk na da musu da shi. Ko yau aka haifi yaro na wajabta masa yi zakafin da kai. Saboda haka kai babansa ka fitan masa. Ko mutum saurayi ne da mace da namiji, kowa sai ya yi. Isa mutane su kiyaye wannan, wani sirri ne mai ƙarfi. Kuma alhamdulillah limamai sun ta yin huɗuba a kan wannan. An gaggaya wa mutane cewa ko kana da mata ko ba ka da mata, ko yaro ne kai ko babba ne kai, ko kuɗinka ‘yan kaɗan ne, shugaba ya ce in dai akwai abin da za ka ci a ran nan to ya ka fitar a ciki, sai ka fitar. Inda ya ɗaga ma ƙafa kurin shine ba ka da yadda za ka yi. To a daidai lokacin kuma an gaya waɗansu su kuma su kawo ma. To a cikin wanda aka kawo ma ɗin kai ma ɗebi ka fitar da naka. Ma'ana ya wajabta cewa kan ranar sallah ta yi wani ɗan adam ya ce ni ban samu abinci ba. Sahibu shari'ati ya toshe wannan ƙofar gaba ɗaya. Saboda haka mu ƙarfafa irin waɗannan abubuwa da muke ji daga shugabanmu alaihi salatu wassalam. Mu ƙarfafa lamarin zakka, mu ƙarfafa lamarin sadaka. Yanzu ƙur'ani cike yake tab da maganar bayi su dinga taimakawa 'yan uwansu. To Allah ya taimake mu da yin haka. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce duk wanda ibada zakka kana muhsinan musini ne.
ومن شهد أن لا إله إلا الله كان مخلصا.
Wanda ishaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah ya zama mai ikhlasi. Kalmar la ilaha illallah, kalmatul ikhlas. Mutane a yawaita zikirin la ilaha illallah. Idan ka yawaita ma.
لكم يا بني نهد ودائع الشرك.
Dukkanin ajiye-ajiyen nan na shirka ya tabbata a gare ku ya ku banu na hadin.
وودائع الملك.
Da dukkanin muraku na mulki, masu mulki su ɗora muku haraji da wahala da wahala, ku rasa yadda za ku yi. Manzo Allah ya ce yau duk babu wannan.
لا تدقق في الزكاة.
Shugaba ya sake dawa ya ce kai bawan Allah, kada kai taurin kai akan zakka.
ولا تلهد في الحياة.
Kar kuma a rayuwa kar kai kangara, kar kai kangara. To su Yahudu suna bin zantukan annabi fa loko loko. Manzo Allah ya ce la tulhid fil haya, kar kai kangara a rayuwa. To me kangarewar rayuwa? Shine mutum ya shiga cikin wani layi daga baki ɗaya ya fita daga cikin tsarin al'umma ya shiga wani tsari na daban. To ya za mu yi da wannan? To yanzu abin da za mu yi wa mutane, shugabansu ya ce kar a yi kangara a rayuwa, za a samu jin daɗi. Kenan sai a ce to yanzu an wajabta muku shan kayan maye. Da shi ake kangara a cikin rayuwa. Kaga ƙwayoyin nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, muna sanar da gwamnati da mahukunta da al'umma fardan fardan. Al'amarin nan in ba an yi addu'a ba, ba a san yadda nan gaba al'amari zai dawo ba. Ana cikin fa wata tsaka mai wahala fa yanzu. Wani irin yaƙi ne ake yin sa da ya fi ƙarfin bayan na zahiri a ɗauko makami a harbe mutane. To wannan yana da sauƙi a kan mayan nan, kayan mayan nan da ake sha. Ce ka fita ka kewaya daga nan kai hanya asibiti, ka kewaya kai ƙofar Nasarawa, a ce duk inda ka ga kwalin maganin tari ka tsinto shi, kan ka kewayo nan ka ga guda dubu nawa za ka zo da su da kwalabansu na maye. Wannan iya wanda ake sha ne, in an sun sha sai su yadda kwalin.
In kana tafa za ka ga ya fi 10,000 a hanya. Kullum ba mutane yanzu maye ake, kayan maye ake sha. Kuma ga kafafen yada labarai nan suna ta ba da result ɗin wannan kayan mayen da ake sha. Wannan yaro ƙarami ya zaro wuƙa ya caka wannan. A ɗauko rahoto daga farkon Januwarin wannan shekarar zuwa wannan, irin wannan aika-aika guda nawa aka yi a garin nan. To shine annabi ya ce la tulhid fil haya, kar ka yi kangara a cikin rayuwarka, to sai kayan maye za su mai da kai kangararre gaba ɗaya, za ka zama ɗan ta'adda. Al'ummar da suke da wannan suna cikin tashin hankali. Ƙasashen da aka ci gaba suka san bala'in waɗannan abubuwan, za ka gani ko Saudiya za ka, a jikin ta'ashirarka za su rubuta ma, in mun ganka da kayan maye hukuncinka za mu rataye ka, shine al'idam. Duk wanda aka gani da kayan maye zai shiga da shi ƙasar nan, to kwanansa ya ƙare. Saboda za su ce za mu kashe ka ne kafin kai ka zo ka kashe mu. To haka ne. To amma a nan al'amura fa ƙad balaga sailu zuba, abubuwa sun yi wahala yanzu. Yara 'yan mutsi-mutsi ƙanana da daddare sun zama abin tsoro yanzu. Gidaje ana haura su yanzu, har ma saboda yawan abun sai ka ga makocinka an haura an masa abubuwan da za a yi, an fito ba ka ma samu labari, saboda abubuwa sun yawa. Lallai ya kamata a fuskanci al'amuran nan ta hanyar shugabanni da Allah ya ɗora muku nauyin al'umma. Maƙasidu shari'a, kiyaye rai, kiyaye hankali ina ciki, shine ma kan gaba. Kiyaye hankali. Idan aka ce hankalin al'umma samari ya saraya, to ƙarshen halakar wannan al'umma ya zo. Muddin aka ce wannan ana ganin abu kamar da wasa da wasa, wane ma fa kaza yake, wane ma kaza yake, to bala'i ne mai tashin hankali. Ni dan ɗana baya yi, ba ruwana da abin da ɗan wane yake yi, ka halaka. Saboda haka shugabanmu ne nan yake gaya mana, ya ce la tulhid fil hayat, kar ka yi kangara a cikin rayuwarka. To abin da yake haifar da kangara da lalacewa da zubar jini da halaka da ƙeƙashewar yanayi, to waɗannan kayayyakin maye yanzu kuma abin ya zama ruwan dare. Ya Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da ahalinmu, ka shiryar da al'ummar musulmi baki ɗaya, 'ya'yan musulmi baki ɗinsu Allah ka shiryar da su, Allah ka da su kan tafarki madaidaici. Waɗanda suka ɗaure wa harkar kayan maye gindi, Allah ka hallakar da su, Allah ka shafe su, Allah kar ka ba su nasara a cikin dukkan ayyukansu baki ɗaya. Allah ka tsaftace garinmu, Allah ka tsaftace mana ƙasanmu daga waɗannan bala'i na kayan maye da sauransu. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ولا تتساقل عن الصلاة.
Kar ka ji kasala akan sallah, in ji shugaba. Sallah kar ka yi kasala, in ji shugaba. To yanzu dai gashi kwanan nan muka gama Ramadan. Nan zawuyan nan idan asuba ta yi, za ka ga samari sun fi guda ɗari nawa, sun fi 500 a nan. A shimfiɗa tabarmi duk an cika su. Amma yanzu Ramadan ya tafi, yanzu an dawo ba a fi rabin masallacin nan ba, haka ake sallan nan. To manzan Allah ya faɗa cewa ba fa iya Ramadan ya ce a bautawa, wannan in kai haka kaman watan kake bautawa. A'a, shi ko ubangijin watan ake bautawa. Saboda haka bayan Allah, duk abin da ake yi na alkhairi na tsaida da sallah a cikin watan Ramadan, to in watan Ramadan ya tafi ma fa haka ake so ka ci gaba. Ya zama wajibi ma ka ci gaba, ba wai haka ake so ba. Saboda haka manzo Allah ya ce wala tatasaqal anis sala, kar ka dinga wato jin nauyin kasala ga barin sallah, wani abu ya zo ya hana ka kai sallah. Babban mukami ne da kai na harkar gwamnati, ka je ka ƙi yin sallah sai ka dawo daga ofis, za ka haɗa sallolin azahar da la'asar da magariba da isha duka yi su.
Wai a haka ma ana jinjina, wai kai ne ma waliyi. Wani ya gaya mun haka, ya ce manyan akabirul auliya'i a wannan zamanin su ne wanda in sun je ofis sun dawo za su yi a zahar, la'asar, magariba, isha, kamar can ƙarfe 10 na dare. To wannan ba a tambayar ƙarfin kusancinsu da Ubangiji waɗanda. To kaji ga shugabanmu yana cewa la ta tasaqal anis sala, kuma yana cewa man aqama salata kana musliman. Ka tsaye da sallah, ka tsaye da sallah. Tsaye da sallah ba shine ka yi ta can da daddare ka haɗa su ba, shine kowace lokacinta in ya zo ka bar abin da kake yi ko meye shi, sallah ita ce gaba da wannan. Sai ka je kai sallah, sai ka tafi. Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu an ga irin al'adarsa, da ya zo shiga jirgi zai duba ya gani. Me dalilin da yasa yake yin haka? Saboda in an shiga jirgi, ina ne gurin yin sallah a jirgi? Ina gurin sallah yake a jirgi? Babu. Saboda haka muktarin sallah ya shiga, to a gaban jirgin sai ya shimfiɗa tabarma, mutane sai ka ga an tada sahu a bayansu. Saboda haka shikenan a yi sallah, ce to mun ba da haƙƙin Allah, sai a shiga jirgi. Saboda tafiyanmu za ta kai lokaci kaza, kuma idan an kai lokaci kaza lokacin sallah ya fita. Ya ce ba mu da hujja a gaban Allah ba mu yi wannan sallar ba. Sai ya ce a gaban jirgin za a yi sallar. Duk abun masu jirgin sai sun dakata, an idar da sallar nan, sai kuma a shiga cikin jirgi. To haka ne. To manzo Allah ne ya faɗa, la ta tasaqal anis salati, kar ka ji kasala gabarin sallah.
وكتب لهم.
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya rubuta musu wata wasiƙa
في الوظيفة الفريدة.
a cikin aiki na zakka.
ولكم الفارد.
Sannan ya ce shugaba tsoho sa bagiji ya tabbata a gare ku.
والفريش.
Da ɗan ɗan wanda ike an haife shi yana bin uwarsa, to shi ma ba za a ɗauke shi ba.
وذو الإنان الركوب.
Da ma'abocin ragama wanda ike an hora shi, doki wanda aka hora shi, shi ake hawa, ba za a karɓe shi ba a gun zakka.
والفلو الدديس.
Da ɗan dukushi mai taunan linzami, shi ma ba za a karɓi. Su ne dai wa'ancan da ifaɗa ɗin nan a baya, su kuma isaki yi musu wata siffar da wani yaran kuma yanzu.
لا يمنع سرهكم.
Kada a hana garkenku. Malam hukuma ki je ki ɗauko wannan magana ta annabi. A ce to ai an hana makiyaya yawo gaba ɗaya, su daina yawon kiwo, annabi ya hana. Ƙasa ta Allah ce.
ولا يؤدد دلهكم.
Sannan kuma kar a sare gawanku, bishiyarku. Kaji inda shugaba, kaji mu'ujizan manzan Allah. Kaga iyaka layin nan ai ya raba rigima tsakanin makiyaya da manoma. Ya ce kar a tsinke muku amfanin gona, da wa ake? Da makiyaya. Kar kuma a hana ku yawo ku kiwo, da wa ike? Da manoma. Kar ku hana makiyaya yawo a bayan ƙasa su kiwo. Saboda haka kowa ya tsaya a iyaka iyakarsa. Shugaba ne ya faɗi wannan. Amma a ce an hana makiyaya kar su yawo, duk inda a gansu a kashe su, an tsokano tashin hankali. An tsokano tashin hankali. Saboda haka dole wannan magana za a koma. Kuma da shekara ɗaruruwa nawa aka yi ana zaune a haka, babu abin da ya faru sai a irin wannan lokuta namu. Ka san wani abu ne kamar shiryayyen abu aka shirya shi, ko kuma ƙeƙashewar zuciyar mutane da suke rayuwa a cikin irin wannan lokacin. Amma banda haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da al'ummar musulmi kowa ya tsaya iyaka haƙƙinsa. Kada mai kiwo ya afka gonar manomi, kar manomi ya afka wa mai kiwo, annabi ya hana. To
ولا يهبس دركم.
kada a tsare ruwanku.
ما لم تدمروا الرماق.
Muddin ba ku ɓoye munafunci a zuciyarku ba.
وتأكلوا الرباق.
Muddin dai ba ku ci riba ta yi yawa ba, to wataƙila ita ce ta sa da abin ya hargitse yanzu. Wannan ribar da aka hana kuma ta zama yanzu la haula wala quwwata. Allah ya azurta ka da dukiya ta halal kuma ba ka da ikon ajiye ta a gida yanzu, sai dai ka ɗauka ka kai banki a ajiye maka. To banki wajen mu'amala da riba ne kuma nan gurin. To.
من أقر فله الوفاء بالعهد والذمة.
Manzo Allah ya ce duk wanda ya tabbatar da wannan to cikawa da alkawari ya tabbata a gare shi.
ومن أبى فعليه الربوة.
Wanda ya ƙi yadda to ƙarin wani hukuncin ma zai tabbata a kansa.
ومن كتابه لوائل بن هجر.
Yana daga wasiƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wacce ya aikawa Wa'ilu ɗan Hujirin Alkindi.
إلى الأقيال الأباهلة.
Zuwa makwayai na Abahilawa.
والأوراء المشابيب.
Da kuma waɗanda suke masu kyakkyawar siffa, waɗanda suke masu riƙe da mulki.
وفيه
A cikinsa.
في التيئة شاة.
A cikin wannan wasiƙa manzon Allah ya ce fitti atishatun, a cikin duk inda aka samu akuya guda 40 to a fitar da zakar akuya guda ɗaya. To da aka tashi sai shugaba ya ce fitti ati. To ti'a yanzu da an tambayi irin mutanen Ƙuraishu ya ce mu ba mu san meye wannan ti'atu ɗin. To a gurin yaran su waɗanda aka tura wa wasiƙar ana ce da su a ti'atu sun san akuya 40 ke.
لا مقورة الألياء.
Wacce take ba mai yankwananniyar fata ba.
ولا ذناك.
Ba ramammiya ba.
وأن الثبجة.
Sannan wandu ku bayar da asabijata matsakaiciya. Dinnan wasu irin wani irin larabci ne shugaba yake yin sa wanda su waɗanda aka aika waɗansu suka san me ake nufi. Su a yaransu duk inda an baki yake to nu'ara ake mai da shi. Da aka manzala da ya tashi za a rubuta sai ya ce a rubuta musu wandu a sabijata. Ka gani, amma su a aɗa ne su Ƙuraishawa suka sani. Wa'adu al-asabijata, ku ba da matsakaiciya, amma da ita shi nan sai ce wandu, ku bayar da matsakaiciya.
وفي السيوب الخمس.
Sannan a cikin asiyo wato rikazi kenan akwai alhumusu a wato 1 bisa 5. An mutum ya tono irin ajiye-ajiyen nan na zamanin da gwalagwalai masu tsada, to iraba biyar idau ɗaya ya kai baitul mali.
ومن زنى من بكر فاسعقوه 100.
Wanda di ya zina in dai wanda bai taɓa yin aure ba ne, fasqa uhu in ji shugaba. Amma kaji ƙur'ani da yake da yaren Ƙuraishawa ya sauka ya ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Amma shugaba da ya tashi ya aika waɗannan mutane sai ya aika musu da yaren da suke ji. Sai ya ce wa man zana mim, kaga manzo Allah ya ce mim, su nu'ara a gurin su mi'ara ake mai da ita. Mim bikirin sai ce faska uhu mi'ata, kuma bulala guda 100.
واستوفدوا وآمن.
Ku kulle shi shekara ɗaya.
ومن زنى من ثيب فدرجوه بالأغاني.
Wanda kuma ya zina inda ya taɓa yin aure, fadar rijuhu, to ku jajjefe shi bil azamim da duwatsu. Kaji fa wannan duk kalmomi ne waɗanda su Quraisha ba san su ba.
ولا توشيم في الدين.
Babu rauni a cikin addini.
ولا غمة في فرائض الله.
Babu wani rufi a cikin farillan Ubangiji, yadda Allah ya faɗa haka za a zo a gaya wa bayi.
وكل مسكر حرام.
Kaji ba? Shugaba ya ce duk abin da yake sa maye haram ne.
Ba giya ba kawai, duk abin da zai sa maye sunansa haram. Ka gani? Haramun ne. Da aka shi isa ana cikin wani tsaka mai wuya, ba yadda za a yi mutane su samu muwafaka a duniya sai sun ba abin da shugaba ya faɗa. Wallahi sai an ba abin da annabi ya faɗa. So kullu muskirin haramun. Duk abin da ike mai sa maye ne to haramun ne. To kaga wannan abin da ake siyarwa ai maganin tari ne ko? Sai a ba wa yara in ba su da lafiya, likita ya rubuta a ce a ba su ɗan ƙaramin cokali ko rabin cokali babba ko cokali ɗaya, sai su daina tarin. To sai shaiɗan kuma iƙawata wa mutane aiki da Allah yake cewa wa zayyana lahum shaytanu a amalahum. Ubangiji shaiɗan ya ce, Allah ya ce shaiɗan ya ƙawata musu aiki, sai mutum ya siyo wannan kwalabar guda uku ko huɗu sai ya tuttule ta a cikinsa. Maimakon wancan magani na tari sai kuma idawo bai san a inda ma yake ba. Sannan sukurmaye aikin da yake yana busar da zuciya, mutum ya zama makangari a cikin tsarin rayuwa. Don haka ya ɗauko makami idaɓa wani ba abu ne mai wahala ba. Mu'amalarsa ta burkice tsakaninsa da al'umma ba abu ne mai wahala ba. Ya yi wani abu wanda kowa sai hankalinsa ya tashi, wannan ba abun wahala ba ne a gurinsa. Yasa shugabanmu saboda mu'jiza, ai kaga da a ƙur'ani an yi maganar giya haramun ce, kar a sha giya, giya haramun ce. To in aka ce iya nassin giya kurin, to kaga shikenan ai ba ma shan giya. Sahibu shari'atu da izo shine masanin da'irar komai, shikenan sai ya ce kullu muskirin haram, duk abin da za a sha isa maye haramun haramun ne. Da haka hukuma ki yi din mai yiwuwa ki san yadda za ki dakatar da shaye-shayen da ake yi, sannan ku Allah ya ɗorawa. Sannan kowane fardu daga cikinmu wajibi ne ya iyaka ƙoƙarinsa, ko daidai da addu'a ka san za ka dinga yi iya ƙarfinka kenan, to ka dinga addu'a akan wannan musiba take damun mutane, Allah yi mana maganin. Kowane uba ya kula da haƙƙin da Allah ya ɗora masa na ɗan da ya haifa. Ni na kula, kai ka kula, kai ma ka kula, to sai kaga an samu natija mai kyau. Mujtama ga baki ɗaya a haɗu a san yadda za a fuskanci irin waɗannan abubuwa. Saboda me? Saboda manzo Allah yana cewa khairun nas man yanfa'un nas, mafificin mutane wanda yake amfanar da mutane. To ko ba a yi komai ba, a tsaya a lura da halin da al'umma ake ciki yanzu, saboda abubuwa sun yi nisa, harkoki sun zama kullum gashi nan kaji a rediyo jafa'i iri-iri. Su kansu masu rediyon ma abin ya musu yawa. In kaji na wannan gidan rediyon, to su irin wa'ancan su kuma abin da za su faɗa ba irin na wannan ba ne. Amma duk me ya haifar da wannan? Saboda an ƙetare jallayin da shugaba ya sa cewa kar a sha kayan maye. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tseratar da mu baki ɗaya.
ووائل بن حجر يترفل على الأقيال.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce shi kuma Wa'ilu ɗan Hujuru na yi umarni ya ci gaba da sarautar dukkanin makwaye gaba ɗaya, shine sarkinku.
أين هذا من كتابي لأنس في الصدقة المشهور؟
To yanzu kuma idan ka ɗauko wata wasiƙa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wacce ya aika ga Sayyidina Anas wacce take mashahuriya. Na?
أين هذا؟
Ya ce to ina wannan dangane da kuma waccan wasiƙar kuma.
لما كان كلام هؤلاء على هذا الهد.
Yayin da zancen mutanen nan ya kasance a irin wannan iyaka,
وبلاغتهم على هذا النمط.
balagarsu ta kasance a bisa wannan takala.
وأكثر استعمالهم هذه الألفاظ.
Kuma mafi yawansu suna da kuma mafi yawan amfaninsu da wannan lafuza.
استعملها معهم ليبين للناس ما نزل إليهم.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya amfani da ita don ya bayyana wa mutane abin da aka saukar izuwa gare su.
وليحدث الناس بما يعلمون.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don ya zantar da mutane da abin da suka sani.
وكقوله في حديث عطية السعدي.
Kaman faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin nan na Adiyatu Sa'adi.
فإن اليد العليا هي المندية.
Kaga manzon Allah ya ce hannun sama shine mai bayarwa.
واليد السفلى هي المنطاة.
Ita kuma hannun ƙasa shi ake bawa, ma'ana da mai bayarwa da mai karɓa, to mai bayarwa shine gaba a gun Allah fiye da mai karɓa.
قال.
Sai ya ce,
فكلمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغتنا.
sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi mana magana da irin luganmu.
وقوله في حديث الآمري.
Da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin nan na Amiri.
حين سأله.
Yayin da ita tambaye shi.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi,
سل عنك.
to ka gani? Ai kaga sai a ce sal amma badalaka. Tambaye na abin da kake so. Ko a ce salni ka tambaye ni. To amma su a ainihin kabilar su ce ake sal'anka. Yawwa.
أي سل أما شئت.
Tambayi abin da kake so.
وهي لغة بني عامر.
Shine lugar Bani Amiru.
وأما كلامه المعتاد.
Amma zancen manzon Allah wanda aka saba da shi na yau da gobe.
وفصاحته المعلومة.
Da fasahar manzon Allah wacce take a sani.
وجوامع كلمه.
Da kuma matattaran kalmominsa.
وحكمه المأثورة.
Da hikimomin manzon Allah ababen ruwaitowa.
فقد ألف الناس فيها الدواوين.
Malamai sun wallafa littattafai manya-manya a kanta.
وجمعت في ألفاظها ومعانيها الكتب.
An tattara manya-manyan littattafai a cikinta da kuma ma'anoninta.
ومنها ما لا يوازى فصاحة.
Yana daga cikin irin zantukan manzon Allah abin da ba a ma tarayya da shi a cikin fasaha.
ولا يبارى بلاغة.
Ba a tsira da shi a wajen balagar wannan abun. Kamar faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
كقوله. المسلمون تتكافأ دماؤهم.
Su musulmai jininsu yana ta takafa, in ji shugaba. Su musulmai jininsu ɗaya ne, don wannan musulmi ne, wannan ma musulmi ne, to wannan sarki ne, wannan kuma faskare yake yi, ƙarami ne. To da jinin wannan da jinin wannan annabi ya ce duk ɗaya ne, duk daidaito ne. Ran da aka wayi gari idan ƙarami ya yi a tsayin da hukunci, idan babba ya yi ba za ma a ji labari ba, an halaka, an shiga uku. To
ويسعى بذمتهم أدناهم.
sannan kuma ɗayansu mafi koma bayansu ma yana tafiya da alkawarinsu.
وهم يد على من سواهم.
Su musulmai ƙarfi ne akan wanda ba su ba. To duk ran da aka wayi gari musulmai sun tafi wajen kafirai sun ce ku ne iyayen gidanmu, an halaka. An tsallake iyakar da annabi ya shimfiɗa.
وقوله.
Manzan Allah da kuma faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
الناس كأسنان المشط.
Su mutane da kake ganin su kamar haƙorin kum suke, kum wanda ake taje kai. An ka ɗauke shi za ka ga kansa iri ya tafi layi ba ɗaya da iyo sama ɗaya i ƙasa, a daidai wa daida suke. Manzo Allah ya ce annasu ka asnanul mushdi, kamar haka suke.
والمرء مع من أحب.
To a nan an yi maganganu da yawa. Me yake nufi shugaba a haka da ya ce mutane kaman haƙorin kum suke? Me ake nufi?
To wani zance ne na Allah cewa wato su mutane da kake ganin su a haka, kowa da irin maziyar da Allah ya bashi. Ma'aunin da muka sa yanzu muke kallon mutane da shi, wannan ma'auni ne na rashin fasaha. Ba hanga an ganka da tafkekiyar riga ba, ko katuwan mota, ko makekin gida, ko akawun na banki mai tarin kuɗi, wai shi ke nan yau in ba a ga wannan ba, to yau kai kamar ma ba mutum ba ne kai. To wallahi tallahi wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Yanzu a muƙamin rayuwa kuɗi a duniyar arziki, in ka tambayi masana na ƙwarai, kuɗi a duniyar arziki a sahu na nawa suke? Kaga dai kuɗi ba su ne a sahu na, an ittifaki ma cewa kuɗi a tsarin arzikin Allah da ya halitta, idan arzikin Allah sahu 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 guda 100 ne, to kuɗi su ne a sahun ƙarshen baya, su ne a ƙarshen daga su, to ba wani sahu na arziki bayan su kuma. Yawwa, ba wani sahu na arziki bayan wannan. Amma a yau sai muka ɗauko shi, sai muka da shi sahun farko. Ba kuɗi ba magana. Ba kuɗi ka je neman aure, ce wallahi wani ma ana zaton mahaukaci ne, saboda wanda ifika ya zo to shi kenan. Saboda me? Saboda an ɗauko wannan. To shugabanmu sai ya ɗauko wannan magana, sai ce annasu ka asnanil mishi, mutanen da kake ganin su kaman haƙorin kum suke, daidai da daidai suke. Wannan mai kuɗi ne, wannan kuma kullum riga sama sai an yi ƙulli a jiki. Manzo Allah ya ce a ɗauko su a zo a auna su a sikeli, za a ga abin da wannan mara kuɗin ya rinjayi wancan mai kuɗin, da abin da shi wancan ko hanyar nan bai samu ba. Haka shi ma wancan ɗin ya fi wannan da abubuwa da yawa, yadda in an ɗora a sikeli in wancan ya ja 50, wannan ma iya 50 ɗin zai ja kurum. Za ka gan su daidai da daidai ne. Wani amfanin da yake jikinsa ya ninka kuɗin adadin mutanen unguwar gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce to kar mutane su manta da wannan sirrin. Shi kuɗi kamar yadda aka faɗa a sahun baya yake can. Yanzu ya za a yi a ce an cika ma dukiya, an baka dukiya, an baka dukiya, an zare lafiya gaba ɗaya. Yanzu abubuwa nawa ne wanda idan babu su kuɗi ma ba magana. Yanzu zaman lafiyan nan, a ce ana zaune lafiya kuna mu'amala yau da gobe, ka san ƙarfin wannan arzikin? A baka sani ba. Wani bawan Allah ya taho, an yi wata kora a garinsu, ya ɗauki kuɗinsa ya riƙe miliyan 10 a hannunsa, ana gudu an biyo su. Yana ji ina gani wurgar da miliyan 10 nan ƙarar gudu, saboda ta zama masa jaraba a lokacin nan. Ashe ba ita ce a sahun farko ba. Ɗauko ta ka zo gaban masu kashe mutanen ka ce ni tunda ina da wannan ba wani abu. Kaga ba wani magana wannan. Lafiyan nan ana zare ma ita, baka san ya za a yi. Mujtama ɗin da kake zama da ya hargitse ba lafiya, kuɗi ba su da amfani. To shugaba ne ya faɗi wannan tunanin cewa annasu ka asnanil mushdi, mutane kamar kan wannan abin suke. Kowanne a yi amfani da irin alkhairin da Allah ya bashi, al'umma su amfana da shi, sai kaga an tafi daidai. Allah ta'ala ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ba mu albarkar shugaba. Waɗannan karatuttuka Allah ya sa su zauna a zuciyarmu. Allah ya ba mu aiki da su. Waɗanda kuma abubuwa da suke damunmu na abubuwan nan da aka faɗa, muna tawassuli da shugaba. Ya Allah ka yaye mana, ka kawo mana mafita. Kuma duka waɗannan yana daga wata matsala babba, rashin aikin yi da su samari suke fama da shi. Wani ga saurayi lafiyayye malam, amma ba shi da aiki ɗaya wanda zai yi na samun ma'isha, to har sai ya fada cikin wannan. Shi kuma yana daga shi ma rashin tunani na al'umma, yadda cewa In dai Allah ya halicci al'ummar da suka kai rabin rabin mutanen Kano ɗin nan, to bai kamata a ce wai babu aikin yi ba. Ba zai yiwu ba. Sai dai idan son zuciya ya zo, cewa ni kamar ni ba zan yi sana'a iri kaza ba. A to in an yi haka, to kuma shikenan kuma an shiga cikin wani abu. Eh, zisa muna nan zaune sai ka ga mutum ya zo a cikin afujajen mala. Sai ya ce to ni na yadda da wannan fikirar cewa ba maganar cewa ba za a samu aikin yi ba. Sai ya yi aikin da idace da shi, sai ya dinga ta ɗauri, ina ta ɗauri, ina ta ɗauri. A gabanmu da ake yin haka. Ya fara wanke yalo, ana dariya, ana menene, ya tafi yawo, gobe sai ka ga an tashi daga yalan, tun yana ɗorawa a ka, koma kan wulbairo, yana turawa wulbairon sai ya canja, sai ya koma sai da 'yan riguna, sai ya canja daga 'yan riguna, sai ka gan shi a kwari yana dako, daga dako sai ka gan shi da yara. Duk waɗannan da ba za mu yi aikin ba, sai kuma mu dawo yaransu. Yana yanzu kuma yanzu Alhaji wani ake jira kuma. Ana jira ko idan azumi ya zo zai bani zakka ko ba zai ban zakka ba. Ka manta marahilun da ya tsallaka fa kafin ya je nan gurin. Duk shugaba ya mana wannan bayani. Wallahi saboda haka wannan, saboda an riga masana suna cewa dawamul hali minal muhal. Dawamin hali ɗaya korarre ne. To wanda ya ɗauki wannan ka'idar zai tsira daga dukkan abubuwa masu tsanani. Ka zo ka yi sana'a komai ƙanƙantarta, wallahi za ka ga ta ɗaurin da Allah zai baka. Lokaci kaɗan sai Allah ya ɗaga ka. To mu yanzu sai ake buƙatar da nake da ita kurin a buɗe mun kanti a zuba mun kayan miliyan 100 a ciki. Ta ina za ka yi haka? Wallahi ba za ka shiga halaka. Wannan ba zai yiwu ba. E to kuma kowa yanzu mafarkin da yake mafi yawa kenan. Ba mafarkin ka siyo yalo na 200 ka wawwanke ka kewaya. Ba wannan. To in ma ba wannan ɗin ba, akwai suna nan iri-iri sun fi miliyan. Saboda bukatu na ɗan adam suna nan iri-iri. Allah ya sa cewa ɗan adam zai amfani junansa. To haka ne shugaba ya gaya mana. Allah ƙara masa tsira da aminci. Ba da hadiyar Fatiha a gare shi.